Sako daga wani Ustaz Sa'id shi ke karɓowa ya raba mana.
Allahu Akbar.
Zakka har ma muna budget, muna jiran zakkan Alhaji da muke da su. Kuma za ka yi mamaki, naira 5,000, 7,000, 10,000 na wancan lokaci, to ba mu da shi. Saboda haka in an bayar muna lissafin cewa mun samu wani kuɗi mai yawa. Wannan bawan Allah alherinsa yana da yawa da ba za mu manta da shi ba. Ina addu'a Allah ya gafarta wa Alhaji da Mugire.
Amin.
Dalilin masallacinsa da hulɗarsa da Alhaji Baballo, shi yasa Alhaji Baballo ya sha'awar shi ma ya buɗe wannan masallaci. Yau duk sun koma zuwa ga Allah ya gafarta musu baki ɗaya.
Amin.
Allah ya musu rahama. Abinda suka bari, Allah madaukakin sarki ya musu albarka. To, tafsirin Alqur'ani mai girma ba za mu kushe ba, muna cikin wannan sura, Suratul Ma'arij, kuma sura ta zo ƙarshe. Mun gani Allah subhanahu wata'ala ya yi magana kan siffofi na bayan Allah na ƙwarai waɗanda Allah ya kuɓutar da su ta hanyar ba su imani da ƙawata su da imani, ba sa cikin ɗabi'o'i da halayen irin na ɗan adam. Ɗan adam mai handama ya yi babakere, su Allah ya wanke su, suna tsaye da sallah, suna da riƙon amana, suna kiyaye farjojinsu, suna ba da haƙoƙi na Allah subhanahu wataala, suna cika alƙawura, suna ba da shaida na ƙwarai. To Allah ya biyo baya da kuma magana akan kafirai waɗanda su kuma suke gudun wa'azi, har yanzu kuma suna tsammanin wai za su shiga aljanna. Allah ya ce a aka bai yiwa, ai su sun san irin halittar da aka musu.
Na'am.
Inna khalaqnahum mimma ya'lamun. Sun sani Allah ya halicce su daga irin abin da suka sani, shine mani. Aka halicci dan adam bayan an suranta, an kuma halicci uban mu Annabi Adam daga baya. To Allah madaukakin sarki sai ya zo yana cewa fala uqsimu.
فلا أقسم برب المشارق والمغارب إنا لقادرون على أن نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين.
Yaya? Na'am. To Allah madaukakin sarki yana cewa ba sai na yi rantsuwa ba, ma'ana wannan lamun din korewa ne ko ƙari da za'ida. Uqsimu bi rabbil mashariq, ina rantsuwa da ubangijin mahudar rana. In an ce mashariq an zo da shi jami'i saboda a nuna maka wato jihohi ne inda rana da wata da taurari suke ainihin wato faɗuwa. Wannan na nuna aya ne mai girma, shi yasa Allah madaukakin sarki ya rantsuwa cewa yana da ikon canja waɗannan kafirai da abubuwa da suke aikatawa, domin ga mahudar rana ga mafitarta, duk duniya gaba ɗaya da waɗannan wurare suke ainihin wato tinkawo. Don haka Allah madaukakin sarki ya nuna yana rantsuwa da inda rana ke fitowa, da inda wata ke fitowa, da inda taurari suke fitowa, da inda suke faruwa. Malamai suka ce kenan kowace rana ka gani da wata, kowanne da wayannan alamu na tauraro suna da mafada inda suke faruwa, kuma wanda ka gan shi yau, ranar da ya fito yau ba shi ne gobe zai fito ba. Shi yasa suke da manazil, wurin sauka har 360. Don haka kenan shi yasa Allah ya zo da su a nan a matsayin ainihin wato jami'i da yake so Allah madaukakin sarki ya yi mana magana kuma a bambancin ainihin wato matsale wurin fitowa na wata da rana wurare daban-daban, kowane ƙasa da irin nashi. Kaga a Najeriya yanzu muna wurin ƙarfe 4 da wani abu. To in ka tafi America yanzu ko sallan azahar ba a yi ba, safiya ne a America. In ka ƙara nausawa ka shiga China, ka je su Malaysia, yanzu an shiga dare ne, ana neman zuwa kuma washe gari na gobe. Amma duk da haka baka samun ga wata ƙasa yau tana rana tsakanin da wata ƙasa kwana 2, a'a babu. Sai dai wannan suna shiga, wayannan suna fita, wayannan suna dare, wayannan suna kaza, haka abin yake juyawa.
Na'am.
Shi yasa Allah ne mai iko don ya nuna cewa shi ne mai ikon yin komai, mai tafiyar da komai. Shi yasa ma sai ya zo da su ainihin wato ya daidaita su, ya mai da su abubuwa guda biyu a cikin ainihin wato Suratul Rahman, ya ce rabbul mashriqaini wal magharibaini.
رب المشرقين ورب المغربين.
Nan kuma saboda yana so ya nuna ainihin wato bambanci na lokuta da canjin yanayi na shekara, wani lokaci ana sanyi, wani lokaci ana zafi, shi yasa ya zo da ainihin wato wannan siga. A wani sura kuma can, Suratul Muzammil, ya ce rabbul mashriqi wal maghrib.
رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو.
Shine ubangijin al-mashriq wal maghrib, ma'ana shine jiha ɗin kenan, jiha da rana take ƙoƙarin faɗuwa da jiha da take fitowa. Anan ana magana akan jiha, can kuma ana magana akan wuraren rana da ke faɗuwa kenan, da irin manazil, masaukai na rana da na wata. Shi yasa ya zo ainihin wato jami'i. Da aka zo ana so a nuna maka bambanci na lokuta na sanyi da na ɗari, ana da lokaci na kaza, ana da lokaci na kaza, sai ya zo da shi, Allah ya kawo shi a matsayin duwal, ya zama to ainihin wato tasniya. Allah subhanahu wataala ya bai da shi abubuwa guda biyu. Allah da ya kawo shi kuma a matsayin abu guda don ya nuna maka ina ma'ana jiha ce wurin mafaɗo faɗuwar rana da kuma faɗuwar ainihin wato mafitarta da mafaɗarta, jiharta. Allah madaukakin sarki ke magana, shi yasa ya zo da shi a matsayin wato mufradi kenan. Allah madaukakin sarki yana cewa wato ina rantsuwa da rabbul mashriqaini wa rabbul maghribaini. To ai Allah madaukakin sarki ya yi rantsuwa da ainihin wato wannan wuri na fitar da fitar rana da kuma faɗuwarta, don su kafirai su gane cewa ba za su iya gujewa ba, ba za su iya ainihin wato tsira ba.
Na'am.
Ala an nubaddila khairan min, muna iya canja wanda suka fi su alkhairi. Duk inda suka je ba za su wuce ko dai wurin mafitowar rana ko kuma ina mafaɗarta ba. Saboda haka wannan da ke controlling mafaɗar ranar da kuma mafitanta shine Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka sai Allah ya ce mai gaba.
على أن نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين.
Allah ya ce Ala an nubaddila khairan minhum, muna iya canza wanda suka fi su alkhairi.
منهم.
Shi yasa sai muka kawo ayoyi da yake nuna cewa Allah madaukakin sarki na cewa wa in tatawallaw yastabdil qauman
وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
Saboda haka ka juya baya kuka ki taimakon addini, sai Allah ya kawo waɗansu mutane wanda ba kowa sun fi ku alkhairi. Saboda haka wa ma nahnu bi masbuqin, sannan mu ɗin nan babu wanda zai iya tsere mana, ba wanda zai iya gudu ya ce Allah madaukakin sarki bai da iko a kansa. Allah subhanahu wataala mai iko ne akan dukkan komai, don haka ba mai tsere wa Allah subhanahu wataala. Sai Allah ya ce:
فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون.
Allah ya ce fazarhum, ya su, ya kudu wa yal'abu, su yi ta kutsawa suna ta ainihin wato wasanni, hatta yulaqu yawmahum alladhi yu'adun, har su gamu da yinin da ake musu ainihin alkawari na azaba. Kenan ƙyale su wayannan kafiran su yi ta wasa, su yi ta kutsawa, su yi ta izgili wa manzon Allah, suna kallon kamar abin wasa ne. Ai za su gamu da ranar da ake alkawari, ita ce ranar tashin kiyama. Wace rana ce, alarama?
يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفضون.
Saboda haka wace rana ce? Yau mai kharjuna min al-ajdasi sira'an ka'annahum ila nusbin. Rana ne da ainihin wato suke fitowa ainihin wato cikin kaburburansu. Wata kira ana cewa nusbin bidammi ko wani kuma ana ce nasbin da ainihin wato fata. Saboda haka kara a Ibn Amir shine ya karanta da cewa nusbin ko. Saboda haka da shi da Hafs kenan. Allah madaukakin sarki yana nuna cewa waɗannan suna cewa wato in ka ce su kafirai suna fitowa daga cikin ainihin wato kaburbura Suna ainihin wato gudu, kai ka ce suna tafiya ne ilal asnam, zuwa ga ainihin wato wasu gumaka da ainihin suke bauta. Su suka ƙirƙiro gumakan da hannunsu suka ajiye, kuma za ka ga hankalin suna komawa zuwa wurin gumakan da gudu suna zuwa. In ka taɓa gunkin za a yi rigima. Su suka yi gumakan da hannunsu, kuma su suke bauta musu, sannan kuma in ka taɓa a yi rigima ce. Shi yasa a zamanin Annabi Ibrahim alaihi salam, lokacin da mutanen suke bautan gumaka, sun kama gumaka sun ajiye, sun sassaƙa su, kuma suna musu sujada, kuma su kawo abinci su ajiye a gaban gumaka. Sai wani mai dabara sai ya zo ya dan buɗe abinci ya taba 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 taba, can kuma sai a dawo sai a ce ai babban gunkin ne ya zo ya ci, saboda haka ya sanya albarka. Daga nan kuma sai a koma a yi ta murna. Da Annabi Ibrahim ya ga haka, don yi musu wa'azi ya gane gunki ba abin bauta ba ne, gunki in ka kama shi kayi asara, Allah kaɗai ake bauta. Sai ya zo bayan sun tafi wurin bautarsu, ko sun tafi wurin idi, ko sun tafi wurin buki, sai ya ɗauki gatari sai ya sassare dukkan gumaka. Da ya sassare gumakan gaba ɗaya, sai ya ɗauki gatari sai ya rataya wa babban. Fajalahum juzazan.
فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون.
Duk ya sassare su gaba ɗaya, gunduwa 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 gunduwa, sai dai babban kawai ya bari, sai ya rataya mishi gatari, saboda in sun zo su gane cewa babban ne ya musu wannan barna, ko za su gane. Daga zuwa sai suka ce me?
قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين.
Qalu man fa'ala hadha bi alihatina innahu la min az-zalimin. Daga dawowarsu sai suka ga gumaka duk an sassara su, suka ce kai, duk wanda ya mana wannan ɗanyen hukuncin, ya kama gumakanmu ya sassara ya kakkashe, innahu la min az-zalimin. Kai, wannan yana cikin azzalumai, ya cuce mu. Allah mu ka kama Allah ka kashe Allah, ana kashe shi? A ai Allah shi bai da farko bai da ƙarshe. Saboda haka in kace wato ka kashe Allah, to sama sama kuma ina ka tsaya? Da akwai alloli guda biyu, da saman nan sun rubuta. Law kana fihima
لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا.
Ta yaya?
سبحان الله رب العرش عما يصفون.
Da akwai alloli guda biyu a bayan ƙasa, da an samu barna, da an samu rigima. Wannan Allah zai ce a yi ruwan sama, wannan ce ba za a yi ba. Ko ƙasa yanzu idan aka ce shugabannin ƙasa guda biyu, za a yi rikici ko ba za a yi rikici ba? Sai ga ƙasar an shiga tashin hankali. Yanzu ga ƙasar Sudan, ƙasa ne ta musulmai, muna addu'a Allah ya dara zaman lafiya.
Amin.
Yanzu ƙasar ta rabu biyu saboda me? Saboda shugabanci ya zama kashi. An samu mataimakin shugaban ƙasa yana yaƙi da shugaban ƙasa. Wanda ya san Khartoum, headquarter ina kenan, Sudan, yau Khartoum ta zama to sai bango. Abin tausayi, gari mai kyau, gari mai ban sha'awa, filin jirgin sama an yi kaca-kaca da shi, jami'o'i an yi kaca-kaca, manyan-manyan hotel an rusa, shopping mall an rusa, filin wasa an rusa, komai da ka sani a gari duk na gwamnati an rusa, babu haifar, saboda kawai an samu shugabanni guda biyu. Shugaban kasa yana cewa shi ne, mataimakinsa na ce shi ma shi shugaba ne. Law kana fihi ma alihatun la fasada illa la fasada. Da akwai wani abin bauta ba Allah ba na daban, a samu wani Allah tare da Allah, da ayyukan ce an samu alloli ba zai yi ba, shugabanni guda biyu ba zai yi ba. Saboda haka Allah ɗaya ne shi kadai, shi ne rayayye wanda baya mutuwa. Wata wakal alal hayy alladhi la yamut.
وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده.
Saboda aka dogara ga rayayye wanda baya mutuwa, shine Allah. To wayannan mutanen Annabi Ibrahim yanzu sun dawo sun samu gumakan da suka sassaka da hannunsu, an sassaka, an sassaka su. Suka ce man fa'ala hadha bi alihatina innahu la min az-zalimin.
قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين.
Ce lalle wanda ya aikata wannan ɗanyen hukunci da allolinmu, kai, innahu la min az-zalimin, ina lalle yana cikin azzalimi. To sai suka ce lalle mun ji wani yaro yana magana.
قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم.
Suka ce lalle sami'na fatan, mun ji wani saurayi, yuqalu lahu Ibrahim, ana ce da shi Ibrahim, mun ji yana magana akan wayannan alloli, yana aibanta su, yana zagin su, yana faɗin cewa ba sa ceto, ba su da amfani, su ba Allah ba ne. To lalle mun ji yana faɗin wannan. Sai suka ce ne
قالوا فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون.
Suka ce to tunda haka ne, a je a zo da shi mana. In an zo da shi gaban mutane, ta yi su ba da shaida akan cewa lalle wannan abin da ya aikata shi. Tunda an je yana faɗin haka, to a kawo shi gaban jama'a, kowa ya shaida cewa shi ya wannan ko ba shi ba. To yanzu an je an zo da Annabi Ibrahim har ya zo.
قالوا أنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟
Daga zuwa sai suka ce ya kai Ibrahim, a anta fa'alta hadha bi alihatina? Yanzu kai ne kai mana wannan ɗanyen hukunci da allolinmu? Kai ne ka kama Allah haka kawai ka sassare alloli, ka kakkashe su, ba su ci ba, ba su sha ba. Allah da ke kawo ruwan sama, Allah da ke kawo zaman lafiya, Allah da ke kawo kaza, shi ne yake fidda rana, ya fada da rana, ya yi kaza, kuma yanzu ka kashe shi. A anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Me ya ce musu?
قال بل فعله كبيرهم هذا.
Sai ce a bal fa'alahu kabiruhum hadha, a ba ni na kashe su ba, wannan babban nasu, ba ku gan shi daga gatari ba, ya ga irin bautan da kuke mishi, irin shi kuke wa ƙanana, sai ya ji haushi. Saboda haka don me kuke mishi, kuke wa ƙanana irin abin da kuke mishi? Shi yasa ya kama su duk ya sassare su. Bal fa'alahu kabiruhum hadha fasaluhum.
فاسألوهم إن كانوا ينطقون.
Kuma idan suna magana ku tambaye su wa ya kashe ku, za su gaya muku babban nan. Saboda ku tambaye su. Sai me?
فرجعوا فاسألوهم إن كانوا ينطقون.
Yadda take na.
فرجعوا إلى أنفسهم فقالوا إنكم أنتم الظالمون.
To kan san gaskiya ɗaya ce ko? Ana faɗin wannan, zukatansu gaba ɗaya ce, "Eh, to wannan bayar ya yi gaskiya." Amma a ina suka faɗa? A zuciya. Wannan gaskiya bai faɗa. Yanzu ba hauka ko muke yi ba, mun kama muna bautan abin da baya ji baya gani, mun kama bautan kaza kaza, kuma mun san mun tambaye su ba magana za su yi ba. Saboda haka faraja'u ila anfusihim faqalu innakum antumuz zalimun. Suka ta kaya ko fa ku ne azzalumai, kun zalunci kanku, kuna bautan abin da baya ci baya gani baya kaza baya kaza. Sai me?
ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون.
To kuma suka sake komawa kan kafircin su, aka mai da su kuma gidan jiya.
Na'am.
Sai suka dawo suka ta kai Ibrahim, laqad alimta
Ma ha'ula.
Ma haula yanzu, kai ka san wayannan ba sa magana, ya za ka ce mu tambaye su? Ya za mu tambaye wanda baya magana? To sai ya ce me?
قال أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم.
Yace to yanzu kuna bautan abin da baya da amfani, bai cutar da ku, bai amfani da ku, kun ce ba su magana. Afatabuduna ma la yadurrukum wa la yanfa'ukum? Shin za ku bautawa wanda bai iya cutar da ku kuma bai iya amfani da ku? Ina amfanin bautansa?
أف لكم ولما تعبدون من دون الله.
Uffin lakum, kai kanku, Allah wajen ku, wa lima ta'buduna min dunillah, da dai abin da kuke bauta kuma bayan Allah. In dai wannan shine za ku bautawa a matsayin Allah, kai kanku, Allah wajen ku.
أفلا تعقلون.
Shin ba ku da hankali ku kama bautan gumaka? Afala ta'qilun? Sai me?
قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين.
To da ya musu wannan magana, ƙalo sai suka ce harriqu, ka san hujjan wanda bai da hujja. Suka ce ku kashe shi, ku kona shi.
Wansuru.
Wansuru alihatakum, in dai kuna da niyyar taimakon allolin ku, to ku taimaki Allah. Allah ne mai taimakon ka, kai za ka taimake shi. Saboda haka tunda bai iya kare kansa ba, To yanzu a sai shi ne yake buƙatar taimako, a sai gajiyayye ne. Suka ce wansuru alihatakum harriquhu, ku kona shi kuma ku taimaki allolinku, in kuntum fa'ilina, in dai kun kasance za ku aikata abin da ya kamata ku aikata na taimakon alloli, to ga ranar taimakon alloli, ga wanda ya muku ɗanyen hukunci, ku kama shi ku kora shi. Sai me?
قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم.
Shikenan yanzu suka sa aka nemo itatuwa, aka tara, aka kunna wuta. Wutan yana ci yadda wani ba zai iya zuwa kusa ba. Suka yi majajjawa, aka ɗauka aka jefa Annabi Ibrahim. Ana jefa shi a cikin wutan, to ai wutan baiwa Allah ce. Sai Allah ya ce, muka ce da wutan, kulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Sai muka ce da ke, ya ke wuta, ki zamanto mai sanyi, sanyin kuma ba mai cutarwa ba, da aminci ga Annabi Ibrahim. Saboda haka fa aradu bihi kaidan.
فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين.
Sun yi niyan makirci ga Annabi Ibrahim, Allah ya ce sai muka bai da su su ne mafiya tabewa, mafiya asara. Sai ga wutan nan ta cinye gaba ɗaya, amma ko rigan Annabi Ibrahim bai ƙone ba. Sai ga shi sun same shi a cikin wuta, bayan wutan ta gama, wuta bai kona shi, ya fita lafiya lau. Sun yi niyyar su yi mishi makirci, sai Allah ya tsare da shi, Allah ya mota da shi. Kenan kaga in ka dogara da Allah, Allah ya ishe ka. Shi yasa a zamanin Sayyidina Umar, wani bawa Allah Abu Muslim Al-Khawlani ya zo Madina. Sai Sayyidina Umar ya tashi ce, lale maraba ga wanda aka aikata da shi irin abin da aka aikata da Annabi Ibrahim alaihi salam, kuma yana cikin mutanen al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abu Muslim, kafirai suka kama shi, suka kunna wuta, suka yi majajjawa, suka jefa shi. Wutan yana ci, suna dariya, yana ci, sai da wutan ya cinye gaba ɗaya, sai aka same shi a cikin wutan yana ruku'i, yana sujada, babu abin da ya kona shi. Kaga wannan shi ake cewa karama, tunda ba annabin Allah ba ne. Inda annabin Allah ne sai a ce menene? Mu'jiza. Da ya faru da Annabi Ibrahim ya zama mai mu'jiza ne wa Annabi Ibrahim. Wannan kuma cikin mutanen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya faru da shi sai ya zama to karama. Shi yasa dole mu gane bambanci tsakanin mu'jiza da kuma karama. Ana samun mu'jiza a wurin annabawa, ana samun karama a wurin bayin Allah masu tsoron Allah. Sai wani abu na sabawa al'ada ya faru da su ba tare da sun shirya ba, sannan su kansu ba za su ce za mu yi ba. In ya ce ku kunna wuta, yanzu aka samu wani malami ce, jama'a, ina so a kunna wuta a wajen nan. Aka kunna wutan, ya ce to zan je in shiga, zan nuna muku karama. Sai mu ce a to ba karama ba, shi karama ba a nuna shi, mu'jiza ne ake nuna. Annabi ba annabi zai ce zan nuna muku cewa ni dan saƙon Allah ne saboda kaza, irin yadda Annabi Isa alaihi salam yayi addu'a matacce ya tashi, irin yadda Annabi Musa ya sake sanda ta zamanto macijiya, irin yadda manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya gaya wa mutum, je ka gaya wa wannan itaciya ka ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na kiranta. Aka gaya wa itaciyar, ta ciccigo da ainihin wato saiwanta, ta fito, ta tarya, ta kama hanyar zuwa ga itace, yana zuwa, yana zuwa, har ta zo gaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ta ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Wannan mu'jiza. Amma idan mutum ya ce yanzu ga wuta a kunna zai je shiga, sai mu ce dan sihiri ne, dan boka ne. Amma mai mu'jiza zai ce zan yi, masu mu'jizan sun wuce, su ne annabawa. Amma mai karama sai ya faru a hannunsa ba tare da ya sani. Yanzu a masallacin nan akwai wani bawan Allah, shi ma yanzu bai san kanshi ba, amma bawa ne na Allah. Kuma inda zai zo ƙofar gidan mutane za a kore shi saboda yanayinsa da fitansa, ana kallon shi ba kowa ba ne, amma a wurin Allah babban mutum. Manzo Allah ya ce irin wayannan suna nan, law aqsama ala Allah la barra. Da zai rantse da Allah, yanzu kun ga halin da muke ciki, Kafin rana ta faɗi, da zai ce wallahi ina rantsuwa da Allah ruwan sama zai sauko, saboda tsoronsa da Allah, Allah ba zai bari ya kafara ba, sai Allah ya sauko da ruwan sama. Bayan Allah suna nan. Saboda haka, amma shi kuma ba zai yi wannan don ya yi tinƙaho ya nuna wa mutane shi wani ba. A to don haka sai kenan kaga annabawan Allah ana samun mu'ujiza a wurinsu, bayan Allah masu tsoron Allah, in ba annabi ba. Yanzu Sayyidina Umar, in ba ku manta ba, wani kissa nashi, ya tura a je a ainihin wato a yaƙi. Wayanda suka tafi wurin yaƙi, kwamandan yaƙi sunan shi Sariya. Lokacin da aka tafi wurin yaƙi, Sayyidina Umar yana kan mimbari yana huduba, sai ya ga Allah ya tsinkaye da shi, ga kwamandansa, ga wata runduna ta kafirai suna so su yi musu ƙofar rago su karkashe su. Sayyidina Umar yana kan mimbari sai kama kira, ya Sariya! Yana Madina, tsakaninsu ya fi kilomita 1000, ba cellular, ba telefon, ba Telegram, ba hanyar da za a aika da sako, amma a kan mimbari na ce ya Sariya jabal, ya kai Sariya, kuyi bayan dutse, bayan dutse. Sai Allah ya ɗauki wannan murya na Sayyidina Umar sai ya kai wa wannan kwamandan ya sanya a kunnensa. Sai ya ji ga Sayyidina Umar yana cewa mu yi bayan dutse, mu yi bayan dutse. Sai suka yi bayan dutse. Suna yin bayan dutse, sai Allah ya ba su nasara, suka ci nasara akan abokan gaban su.
Allah.
Sayyidina Umar annabi ne? Me ya faru da shi yanzu? Karama ce. Suna dawowa Madina suka ce wallahi sai muka ji muryar a cikin gajimare cewa mu bayan dutse, kuma sai muka yi bayan dutse, sai Allah madaukakin sarki ya ba mu nasara. A sai ko Sayyidina Umar ya yi wannan kira. Wani bawan Allah har yanzu yana tafiya a jeji, sai ya ji ana kiran sunan wani bawan Allah cewa a cikin gajimare a kai ruwan sama zuwa gonarsa. Yana shigowa gari, garin gaba ɗaya ba a ruwan sama ba, amma jejin garin sai aka yi ruwan sama. Sai ya samu wani bawan Allah yana noma a gonarsa. Ya ce bawan Allah, da Allah ya sunanka? Ya ce sunana wani. Ya ce wallahi sunan kenan da na ji a jeji ana cewa a cikin gajimare a yi ruwan sama a gonan wani. Ya ce bawan Allah, me ya ɗabi'arka? Ya ce ni in na yi girbi sai in kasa kashi uku, kashi ɗayan ajiye don in ci da iyali, kashi ɗayan yi tanadi saboda noman baɗi, kashi ɗayan yi sadaka. Aiki na kenan kullum. Ya ce da wannan Allah madaukakin sarki ya kula, ya sanya albarka, ya sanya gonarka aka rasa ruwa a cikin gari, amma gonarka ne ba su ruwa. Saboda haka sai kenan kaga bawan Allah in ya ƙara yadda da Ubangiji, ya makalkale wa Ubangiji, baya shakka da Allah, sai Allah ya sanya wani irin karama tare da shi. To su kafirai masu bautan gumaka kenan suna fitowa daga cikin kabarbaransu suna gudu, ka annahum ila nusubin, kai ka ce kamar suna tafiya wurin wani gunki ne da suke bauta. Da an ce musu ga inda gunkin yake, duk mai bautan wani Allah baya kallon kowa, abinda yake bautan nan yake ƙoƙarin gudu zuwa gare shi. Shi yasa ran tashin kiyama za a tada mutane, kowa a ce ya koma zuwa wurin abin da yake bauta. Kowa zai koma. Mai bautan gunki ya nemi gunkinsa, mai bautan kaza ya yi. Su muminai masu imani su za su tsaya, kowa ya tafi wurin bautansa. Sai Allah ce ku kuma ba? Sai su ce mun muna da Ubangiji, ba mu ga Ubangiji, mun san siffa na Ubangiji Allah subhanahu wataala. Kowa ya kama bautan abin da yake bauta, ya tafi neman tsira a wurin abin da ya bauta. Mu mun san Ubangijinmu Allah subhanahu wataala yana nan da siffofinsa, babu abin da ya kama da shi. In mun gan shi kuma za mu gane. Daga nan Allah madaukakin sarki sai ya yi hijabin fuskarsa a wannan ranar, shine yawma yukshafu an saqin.
يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون.
A lokacin da mu'minai sun ga siffa na Allah irin yadda suka karanta, kowa zai je ya sunkuya, zai sujada, yana gudu, yana gudu, zai je sujada wa Allah. Amma munafikai ba su iya sujada, saboda dama munafiki yana cikin musulmi, amma baka ya saka fidda shi ba, sai dai kuma yana wa musulunci sharri da munafurci. To a yinin kiyama in ya je zai sujada sai ya kasa, mu'minai su za su yi sujada. Saboda haka ranar tashin kiyama rana ne da mutane za su bayyana gaban Allah ran tashin kiyama. Wasu fuskoki za su tashi farare fat, waɗansu ko
وجوه يومئذ ناظرة.
Ila rabbiha.
إلى ربها ناظرة.
Sannan
ووجوه يومئذ باسرة.
Tazunnu an yuf'ala biha.
تظن أن يفعل بها فاقرة.
Waɗansu fuskoki a wannan yini, wujuhun yawma izin nadira, fuska ce tana cikin wato nishaɗi da jin daɗi da ka ganta. Duk mutumin da yake jin daɗi ko a duniya in ka gan shi kana gani. To haka a yinin kiyama fuskoki za su tashi cikin annashuwa da jin daɗi da murna da farin ciki. Saboda ne ila rabbiha nazira, ranan za su yi kallo zuwa ga Allah, ranan za a kalli Allah. Kallon Allah ya fi ma gidan aljanna da shi yasa babu wanda ya ce ya ga Allah a duniya. In ka ce ka ga Allah a duniya, ƙarya kai. Aisha matan manzon Allah ta ce wanda ya ce manzon Allah ya ga Allah ya yi wa annabi ƙarya. Manzon Allah bai ga Allah, sai dai ya gana da Allah. Annabi Musa alaihi salam shi ma ya gana da Allah, ya yi magana da Allah, har ma da ya ji daɗin maganan Allah subhanahu wataala. Allah rama Annabi Musa ya ce rabbi arini anzur
رب أرني أنظر إليك.
Ya ce ya Allah, ina so in ganka, ina so in ganka ya Allah. Sai Allah ya ce mishi
قال لن تريني ولكن انظر إلى الجبل.
Allah ya ce lan tara Musa, ba za ka gani ba har abada a duniya ba a gani na. Walakin yanzur ila jabal, idubi zuwa ga dutse na wannan Dur Sinin, fa in istaqarra makanahu.
فإن استقر مكانه فسوف تريني.
Idan ka ga dutsen ya tsaya a matsayinsa, to da sannu za ka gani.
فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا.
Lokacin da zati haske na Allah ya sauka kan dutse, sai ga dutse ta yi rugu-rugu, ta zama kaman gari. Ina Annabi Musa? Wa karra Musa sa'iqa. Ga Annabi Musa ya faɗi ya suma. Lokacin da ya farfado,
فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين.
Lokacin da ya dawo cikin hankalinsa ya ce tubtu ilaika, ya Allah na tuba, wa ana awwalul mu'minin, ni ne farko mai imani cewa ba a ganin ka a duniya ya Allah. To wani ya ce shi ya ga Allah, yana ganin Allah.
لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير.
Allah madaukakin sarki ce wani ƙwayar ido bai iya ganin sa a nan duniya, amma shi Allah yana kallon kowa, ya daidaita kan rashin sa, amma yana kallon kowa inda ka shiga duka, yana ganin ku da ilimin sa. Allah ya san da duk kowa yake.
Na'am.
Saboda haka sai kenan mai cewa ya ga Allah, wani ma yanzu cikin wanda suka rude, wai ma suna kira kansu musulmi, in ka je gidan sai ce ai da ka zo ɗazu da wuri da ka samu annabi, yanzu annabi ya tashi. Inna lillahi. Wani annabi? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Allah ya ce mana innaka mayyitun wa innahum mayyitun.
إنك ميت وإنهم ميتون.
Allah madaukakin sarki ya ce kai mai mutuwa ne kuma za su mutu. Allah ya tabbatar mana manzon Allah ya rasu. Sannan ka ce wai saboda kawai ka sha shayi ka dan samu canji a hannun ka ce wai wallahi baka zo da wuri ba. Ai abin ba rabo ba, da ka zo da wuri da zo na annabi ta sha. Inna wannan wulakanci ne ba ga kai wane ne da har ka ce wai ba abinda Allah ya ce mana, abinda manzon Allah ya ce ku min salati duk inda kuke. Akwai mala'ikun da Allah ya wakilta suna ɗaukar salatin da kuka yi ya kai wa manzon Allah har kabarinsa. Wanda ya je kabarin manzon Allah ya je Madina, in yi sallama za a kai wa annabi ransa ya ansa mishi. Allah ne ya ce, manzon Allah ya ba da labari. Amma ka ce wai kana garin ku kana wani tukururu, wani bakin fata, Ko ma farin fatan kake, ko ma a ina kake, ya za ka ce wai annabi yanzu ya tashi gida? Allah ya shirya da su.
آمين.
Allah ya sa su gane.
يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفضون.
Yawa, na.
خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة.
To saboda haka wayannan kafirai in sun fito daga cikin kaburburansu, za ka ga suna sauri ila nasbin, zuwa ga ainihin wato kuma kamar zuwa wani abin da aka kafa na gunki na abin bauta. In an ce nasbin kenan bi fatin nun, in an ce nasbin bi fatin nun, kila bi ma'ana al'alam, kamar wani tuta, wani alama da aka saka kenan. Suna gaggawa sun tashi zuwa ainihin wato yinin alkiyama, suna tafiya wato zuwa filin da za a yi taro na tashin alkiyama. Saboda haka suna tafiya cikin kaskanci da walakanci su ainihin wato kafiran kenan, suna tafiya cikin wannan hali. Allah madaukakin sarki shine ya ba mu labari, khusha an absaru ya kharujuna min al-ajdas, kamar da wani aya ya faɗa, ka annahum
خشعا أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر.
Yaya?
مهطعين إلى الداع. يقول الكافرون هذا يوم عسير.
Saboda haka kusha an absaruhum, a lokacin magangansu ganinsu yana kaskantacce, yana walakantacce, suna ainihin wato gajiyayyu, domin suna fitowa daga cikin ainihin wato kaburburansu, kai ka ce kamar wasu kwari ne da aka watsa a bayan ƙasa. Saboda haka sun fita yau mata shaqqaqul ardu anhum sira'a.
يوم تشقق الأرض عنهم سراعا.
Na'am.
ذلك حشر علينا يسير.
Kenan ranar da ainihin wato ƙasa ke tsatsagewa ana fitowa yinin tashin alƙiyama kenan, suna fita da sauri da gudu, kowa yana ainihin wato kama hanya zuwa inda ake taro na ainihin tashin alƙiyama. Don haka Allah madaukakin sarki sai ya ce to ƙyale wayannan kafirai da irin wannan hali nasu, da irin yadda suka samu kansu, suke ainihin wato abin da suka yi a nan duniya, za su tashi gaban Allah ran tashin kiyama kaskantattu. Yawma idhin yattabi'una da'iya la iwaja.
يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له. وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا.
Duk dai wannan yini ce ta ainihin wato tashin alkiyama. A wannan rana mai kira ya yi kira, don haka kowa yana ansawa, dole ya kama hanya zuwa ga ainihin wato fili na tashi na ainihin wato taro na tashin alkiyama. Saboda haka Allah subhanahu wataala yana gwada mana a wannan rana kafirai da suka yi musu ko suke gudun sauraron wa'azi, suke fita daga ainihin wato inda manzon Allah ya da mutum Allah tabbata gare shi yake, suna fita suna kin sauraron wa'azi, za su tashi gaban Allah na tashin kiyama cikin kaskanci da wadatanci. Ya fardu da nubuwar ka annahum yas'auna muta'ajjilina, suna fita cikin kaburburan su kai ka ce kamar suna gudu suna sauri, musri'ina ila asnamihim, kamar masu gudu zuwa ga ainihin wato gumakansu, abin da suke bauta na ainihin wato a nan duniya kenan, kamar an yi kira zuwa ga wannan. Sai Allah ya ce mai gaba Allah.
خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة. ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون.
Saboda haka ai takunu absaruhum yawmal qiyama, zai kasance gannan su a wannan yini na tashin alkiyama khadi'atan sakinatan wa tadshahum zilla, kaskanci ya ainihin wato lulluɓe su gabaki ɗaya. Khashiyatan absaruhum, ganin su ya kaskanta ya walakanta, saboda haka suna walakantattu a wannan rana. Zalika al-yawm alladhi kanu yu'adun, shine ranan nan da ya kasance ake musu alkawari ranar tana zuwa, sun yi musun ainihin wato wannan ranar. Don haka za su tashi cikin jin tsoro. Qulubuhum yawma idhin wajifa absaruha
قلوب يومئذ واجفة.
Sannan
أبصارها خاشعة.
Za su tashi cikin jin tsoro da tashin hankali. Saboda haka Qur'ani ya ce wa tarahum yu'raduna alaiha khashi'in.
وتريهم يعرضون عليها خاشعين من الذل ينظرون من طرف خبير.
Suna cikin tashin hankali. Har yanzu Allah ya ce wallazina kasabu sayyi'ati.
والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة.
Ma lahum min Allah
ما لهم من الله من عاصم.
Ka'annama
كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما.
Saboda haka wannan duk ayoyi da suke nuna a yinin alkiyama kafirai za su tashi cikin kaskanci da walakanci da jin kunya. Saboda haka duk wanda bai bi Allah ba, shi ma haka zai tashi cikin walakanci da kaskanci da lalacewa. Amma duk wanda ya bi Allah, ya yi wa Allah da'a, ya yi biyayya, ya ji tsoron Allah subhanahu wataala, to wannan za su tashi cikin karamci da jin daɗi da ainihin wato walwala, saboda za su samu girmamawa a gaban Allah da tashin kiyama. Duk firgita na tashin kiyama, shi yasa manzo Allah ya ce akwai wasu mutane da Allah zai musu inuwa da inuwan al'arshi ran tashin kiyama, yawma la zilla illa zillu, ran da babu wani inuwa sai inuwan Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya sanya masu.
آمين.
Akwai imamun adil, shugaba mai adalci, yana shugabanci, yana tausayawa al'ummarsa, yana shugabanci, yana kiyaye amana, yana shugabanci, yana cika alƙawari. In Allah ya zaɓe ka, ya baka shugabanci, babu dalilin da zaka zama to makareci, babu dalilin da zaka yi yaudara. Allah ya baka baitul mali na al'umma a hannunka yake, babu dalilin da zaka yi sata. Ka yi abin kirki, ka bar wa baya abin da za a yaba maka. In mun ɗauki tarihin musulunci, mu dubi su Sayyidina Umar, irin abin da suka yi. Dubi har cikin zuriyar Sayyidina Umar, har sai da aka samu Umar ɗan Abdulaziz, wanda malamai suna cewa da akwai wani khalifa na biyar a musulunci, sai a ce Umar ne ɗan Abdulaziz, saboda adalcin da ya yi a lokacin da yake mulki. Ya kai dabba ɗaya ba ta iya tunkurin ɗaya, saboda an samu shugaba adali. Saboda haka in kai adalci, sai ga Allah ya sanya maka albarka cikin lamuran. Umar Abdulaziz, lokacin da Allah madaukakin sarki ya kaddara rayuwarsa ya zo ƙarshe, ‘ya'yansa suka taso suka ce, "Ya baba, alama ya nuna ba za ka rayu ba, za ka bar mu marayu, za ka bar mu ba mu da komai a hannu. Yaya za mu yi? Ka sama mana wani dukiya ka sa a hannu." Ya kalli ‘ya'yansa ya ce, "Ya ku ‘ya'yana, ku ɗayan ‘ya'ya ne guda biyu, ko dai ku zamanto ‘ya'ya na ƙwarai, fallahu ya tawalla salihin, Allah shi ke jibantan ‘ya'ya na gari, mutane kirki, ko kuma ku zama akasi, ba na kirki ba, ba ni ɗaukan dukiyar al'umma in bar muku, ran tashin kiyama a kama mahaifinku a tuhume shi da cin amana. Za ku so haka?" Suka ce, "Ba za mu so ba." Ya ce, "To, na ba ku tarbiyya, na yi abin da ya kamata, ku tashi, Allah shi muku albarka." Malamai suka ce ya mutu ya bar abin da yake bai wuce kowanne su ya samu gadon dirhami 14 ko ƙasa da haka. Kuɗi ne idan yayyu a naira in kace ba su kai 20,000 ba. Amma malaman tarihi suka ce sai da aka yi wani zamani, wayannan 'ya'yan wata rana an yi kira don a taimaki addinin musulunci, sai da ɗaya daga cikinsu ya fidda dawakai har guda 100 ya bayar saboda Allah, ya ba da raƙuma masu yawa fi sabilillah. Alhalin gado abin da ya bari nawa ko ya samu? Kasa da naira 20,000. Amma Allah ya mishi albarka saboda albarkan da iyaye suka yi adalci. Don haka wajibi ne in Allah ya baka shugabanci ka ji tsoron Allah, ka san Allah madaukakin sarki zai tambaye ka amana. Allah yana son shugaba ya yi adalci. To in kai adalci, yinin kiyama Allah sai ya sanya ka a cikin inuwan al'arshi, yawma la zilla illa zill, ran da babu wani inuwa sai inuwan al'arshi na Allah subhanahu wataala. Da haka Allah madaukakin sarki sai ya ce waɗannan mutane kafirai za su tashi gaban Allah khashiyatan absaruhum tarhaquhum dhilla zalika al-yawm alladhi kanu yu'adun. Sai Allah ya ce mai gaba.
سورة نوح عليه السلام مكية وهي 28 آية.
A gaishe ka.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم.
To, sura ta zo ƙarshe, za mu shiga sabuwar sura. Amma kafin mu shiga sabuwar sura, ya kamata mu tsaya nan. Gobe Allah ya tashe mu lafiya, insha Allah, sai mu ɗaura kan wannan sabuwar sura, suratul Nuh. Za mu ga yadda ake da'awa, za mu ga yadda ya kamata a riƙe da'awa da karantarwa, za mu ga hikinkimu masu yawa. Annabi Nuhu alaihi salam shine farkon manzo da ya fara yin wa'azi a bayan ƙasa. Wani irin wa'azi yayi? Shekara nawa yayi? Ya al'umma su suke? Wani darasi za mu karanta? Surar ta yi kama da suratul Yusuf. Suratul Yusuf, Allah ya kawo labarin kissan Annabi Yusuf don mu karanci wani darasi na rayuwa. Surar gaba ɗaya daga farkon ta har ƙarshe an tattauna ne akan Annabi Yusuf.
Allah.
To shi kuma Annabi Nuhu, shi ma sai wannan sura ta zama to suratul Nuh, daga farkon ta har ƙarshe an tattauna ne akan rayuwar Annabi Nuhu. Yaya Annabi Nuhu yayi rayuwarsa, yaya yayi da'awarsa, yaya yayi fama, sai da yawa ya gari matarsa ba musulma ba ce, ta ƙi yin imani. Shekara 950 yana wa'azi, ɗansa ma bai yi imani ba. Sannan kar ka ce kai yanzu ka fara da'awa kana son kowa ya musulunta. Ka nemi da'awar da karantarwa a hankali, kuma ka yi kira da hikima, kuma ba dabaranka ba, ba wayonka ba zai sa mutane su so musulunci. Ba ka shirya da wanda ka ga dama. In Annabi bai shirya da wanda yake so ba, in Annabi Ibrahim bai shirya da baban shi ba, in Annabi Nuhu bai shirya da matarsa ba, in Annabi Nuhu bai shirya da ɗansa ba, kai ma ba ka iya shirya da wanda kake so. Menene naka? Wa ma ala rasul illa al bala. Shi manzo ya isa da sako. Fasda bima tumar wa a'rid an
فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين.
Sannan Sannan ud'u ila sabili rabbika bil hikmati
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن.
Yaya? Kuma wa anna hadha sirati mustaqim.
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه.
Wa la tattabi'u
ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله.
Kuma qul hadhihi sabili ad'u ila Allah.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله.
Ala basiratin.
على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Saboda haka wannan sura zai gwada mana yadda ake da'awa. Da'awa kuma ba da rana tsaka ake shiga ba, shi ma yana da methodology da hanyoyin da ake bi a yi da'awa. Akwai hikimomi da yawa, sai an koya. Ba haka kawai za ka shiga da'awa. In ka shiga da rana baka san yadda ake da'awa ba, sai ka yi ɓarna. Kuma sannan kowa ma ya zama mai da'awa, kowa ma ya zama mai karantarwa, kowa ma ya zama mai ainihin wato ƙoƙari ta hanyar karantarwa, ko dai ya yi wa'azi da baki, ko ya yi da ɗabi'arsa da halayensa, ko kuma ya kawo dukiya a taimaka. Malam Bahaushe ya ce da'awa sai da dawa. In babu dawa za a shiga dawa, daga nan za a kama adawa, kuma babu dawowa. To ba mu son a kai ga fara adawa, shiga dawa, kuma kar a dawo. A kenan wannan yana buƙatar kawo taimako don a yi da'awa. To da wannan ya kamata mu tsaya a nan. Kuma kun san akwai maganar tallafawa da taimakawa marayu, shi ma hanya ce ta da'awa, hanya ce ta nuna yadda ya kamata a taimakawa masu rauni a cikin wannan al'umma. Don haka mun yi ta kira a kawo tallafi da taimako akan yadda za a yi taimako don a taimaki marayu kamar yadda kullum muke. Da akwai shi sabon chairman na wannan kwamiti na tallafawa marayu na jihar Adamawa wanda ya ziyarce mu, Dr. Bashir Imam. Gashi nan, muna musu barka da zuwa. Don haka ya kamata mu saurari dokta, watakila akwai ɗan tsaraba na jawabi da ya kamata dokta ya mana akan tsare-tsare da kira da ya kamata su yi akan tallafawa marayu. A bashi kujera musamman ana rama ko ma gefe ka bawa dokta dama, in ma ya ja aya ka taimaka mishi da ayoyi. Dokta, bismillah. Dokta.
Alhamdulillah. Masha Allah, shine sabon shugaban kwamiti na marayu na jihar Adamawa, Dr. Bashir Imam, ɗaya daga cikin malamai na wannan ƙungiya ta mu albarka na kuma wannan ƙasa ta mu. Ba kawai malami ne a jihar Adamawa ba, malami ne a Najeriya. Ya yi PhD ɗinsa na dokta ɗinsa a Madina, saboda haka shi ma ɗan Madina. Ta ba duka ji hadisi zuwa da hadisi. To saboda haka muna fata Allah ya sanya albarka, Allah kuma shi jagora. Dokta, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وآله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Shugaba, shugabanmu, malaminmu, shugaba Sheikh Dr. Abdullahi Bala Lau, wanda shi ne shugaban wannan ƙungiya mai albarka, shugaba ta jiha Alhaji Abubakar Sahabu Magaji, a uban ƙungiya, ubanmu a Sheikh Sayyidu Suleiman, Alaramma Sheikh hafizahumullah, manyan yan agaji, yan uwana masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Shugabanni sun ɗora mana nauyi bayan a ɗaukaka shi shugaba ta jiha ta farko, Alhaji Usman Ibrahim Wakili, zuwa matakin ƙasa, suka ga ya cancanta su ɗora mana nauyin ci gaba da wannan kwamiti mai albarka, kwamitin marayu. A wannan tafiya an ɗora wa mutum biyar nauyin gudanar da wannan kwamiti. Tare da ni akwai Alhaji Usman Marafa, Madawakin Adamawa, a kuma mai baiwa gwamnan jiha shawara, wanda shine mataimakin shugaban wannan kwamiti. Gashi nan a cikin uniform ɗin agaji, kuma basarake ne ko Madawakin Adamawa, kuma memba ne na Emirate Council. A tare da shi akwai Alhaji Shehu Aliyu, wanda tsohon ɗan jarida ne kuma memba ne a cikin wannan kwamiti. Sai kuma Malam Bakatel, wanda shi ma shi ne sakataren wannan kwamiti. Akwai Alhaji Umar Inuwa Gire, shi ma memba ne.
Yana tare.
Ok, Alhaji Umar Inuwa Gire shi ne shi ma memba ne a wannan kwamiti. Wa'annan su ne kwamitocin mutane biyar saboda gudanar da wannan nauyi a daga wannan shekarar Allah ya so. Muna roƙon Allah maɗaukaki sarki ya mana jagora. Akwai matakai daban-daban da muka ɗauka, amma babu lokaci, wataƙila jama'a za su sha ruwa. A taƙaice, yau dai a shugaba zai kaddamar da wannan kwamiti, gidauniya ta fara aiki ga dangadan, a taimako ya fara shigowa da ƙarfi sosai. Na farko, wannan kwamiti yana da asusu. Zan karanta wannan asusu saboda kowa ya sani. A asusun Zenith Bank ne, yana nan kuma kamar haka: 1012864800, Zenith Bank. A sunan account, Jibwis Orphans Committee, Jibwis Orphans Care Committee, 1012864800. Alhamdulillahi, taimako ya fara shigowa, kuma yan uwa suna a ba da tasu gudumawar. Kafin na shigo din da na ga wani ya aiko da wajen 2000. Alhamdulillah, akwai mai hatta ₦500, har ₦100 ana turo, zaka baya kaɗan. A manyan taimako suna nan suna tafi insha Allah, wanda na tabbata shugaba yana ɗaya daga cikin masu sa a taimako mai tagomashi sosai. Akwai kuma Kwamishinoni da manya, ina kyautata su ga insha Allah su ma dai za su kawo masu. Mas'alar maraya ba zabi ba ne, a'a, wato kusan abin ka ce wanda ya rasa uban nan ba wai mutum ya so ba ne ya tafi ya bar 'ya'yansa a baya. Mu ma ba da zaɓin mu ba ne, wata rana in lokacin mu yayi za mu tafi mu bar bayan. Amma in ka kyautata wa wani, Allah shi ma sai ya kyautata wa naka. Ka kyautata yadda Allah ya kyautata maka. Wa ahsin kama ahsana Allah ilayk wa ati dhal qurba haqqahu wal miskin wa ibn as-sabil. Haƙƙi ne a kanmu gaba ɗaya mu taimaka. Tsare-tsare da muka ɗauka, da izinin Allah muna gani abin zai yi ba da ɗa mai ido da izinin Allah. Tsarin da muka yi ba zai tsaya kawai a kan lokacin sallah mu ba da sutura da abinci ba. Insha Allah muna son marayu da suke kan database ɗinmu, duk wata ya zama muna da warehouse inda muke ba maraya abinci duk wata da izinin Allah. Wannan shine tsarin da muka ɗauka. Na biyu kuma, za mu ba wa ilimi fifiko ta yadda za mu ilmantar da maraya mara galihu. Ba kowane maraya ba, saboda akwai marayan da yake da galihu, yake da dama, ya fi mai uba ma hali. Amma wanda ba shi da hali shine za mu ba shi wannan taimako da izinin Allah. Kamar yadda wannan jiha Allah ya albarkace ta da samun shugaba, muna roƙon Allah ya ba mu iko da kuma jagora na gari ta yadda wannan kwamiti za ta yi jagora a matakin ƙasa da izinin Allah madaukakin sarki. Muna roƙon Allah madaukakin sarki da ya mana jagora. Daga yau, kamar in shugaba ya kaddamar, za a asusun mu a buɗe yake. Za mu kuma buɗe santoci guda biyar a Jimeta. Za mu sanya santa guda uku: Dobeli, Demsawo da kuma Masjidun Rayyan a can wato Saminaka, wanda suna bayan gari kaɗan, a rage musu ɗawainiyar shigowa ciki. Wa'annan su ne santoci guda uku a Jimeta inda za mu ba da fom ɗinmu, wanda yake da buƙatar taimako ya zo ya cika fom. Za mu je mu yi bincike mu tabbatar da wanda za mu bashi ya cancanta. Sannan na biyu, a Yola za mu sa senta guda biyu, a masallacin Ambassador Ɗahir Waziri da kuma masallacin Juma'a na Labari, su kuma sentoci biyu don mu rage cunkoson jama'a wuri ɗaya. A da muna da senta biyu, yanzu mun mai da shi biyar. Na uku, duk abin da za mu yi, za mu kai gidajen rediyo, kuma za mu yi bayani ta waɗanda suke ba da taimako za su san me suka bayar kuma me aka yi da abin da suka bayar, da izinin Allah maɗaukaki sarki. Da wannan nake godiya ga shugabancinmu da malamanmu waɗanda suka ba mu wannan dama. Ina kuma roƙon Allah maɗaukaki sarki ya mana jagora wajen ida amanar da aka ɗora mana. Ina kuma kira ga jama'a da su ji tsoron Allah. Duk wanda bai cancanci wannan taimakon ba, ya ji tsoron Allah kar ya zo, saboda haƙƙin jama'a ne, amana ne. Marayu aka ce mu baiwa, ba kai ba. In baka cancanta ba ka ci, to Allah maɗaukaki sarki zai tambaye ka. Mun haɗa ka da Allah, mun haɗa ki da Allah. Idan ɗan da ke tare da ke, ko ɗan da ke tare da kai, ko ƴar da ke tare da ke, ko ƴar da ke tare da kai ba maraya ba ne, ka ji tsoron Allah ka kawo shi. In ka kawo shi ya karɓi haƙƙinmu, za mu tsaya da kai a gaban Allah ka biya wannan haƙƙi. Don haka jama'a su ji tsoron Allah. Waɗanda aka ba su kuma su kawo mana, kwabo ɗaya ba zan ba wani a ciki ba. In ka so ka kawo saboda Allah, in an aike ka da ₦10, kar ka ce mu baka kuɗin mota ci, kai ma kai sadaka. Waɗanda za a ba su sako su kawo mana su ce sai mun ba su wani abu, a wannan mimbarin zan ba ku bayani cewa daga zan sanar da ku cewa ba zan ba kowa kobo ɗaya don ya kawo mini wani abu ba, saboda marayu ka kawo, ba Bashiri ba.
In ka kawo mini zan baka tukuici, amma in ka kawo maraya, in zuciyarka za ta iya nutsuwa da maraya ya taimake ka, ba kai ka taimaki maraya ba, to da Allah ka karɓa, ka nemi abin da za ka kawo. Za ka jama'a su riƙa jin kunya, ka kawo abu maraya kuma ka ce sai an baka wani abu a ciki, ba za ka ji kunya ba? Mutumin da yake buƙatar taimako, wai kai ne kuma za ka ce ni in cire wani abu a ciki in baka? Jama'a su ji tsoron Allah. Wannan kira ne gare mu gaba ɗaya. Allah maɗaukaki sarki ya mana dacewa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakumullahu khairan. Mun saurari jawabin Dr. Bashir Imam, chairman na kwamiti na marayu na jihar Adamawa, da shi da ɗan kwamitinsa duka. Ina addu'a Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma insha Allah, kamar yadda ya bayani, mu da nan kullum sai mun yi wannan jawabi na kira da tallafa wa marayu, kuma ƙofa a buɗe yake. Don haka duk tsare-tsaren da aka yi don a soma gabatarwa, insha Allah za mu ɗauki wannan tsari da kwamiti. Kuma na fatan tsarin da kuka yi, Allah ya taimake ku kan wannan tsari. Allah madaukakin sarki shi muku jagora, kuma jajircewa da tsayawa tabbatar da cewa an yi abin da ya kamata saboda wannan marayu shi ne abin da muke tsammani a wurin ku za ku yi, Allah ya. Kuma muna fatan jama'a da suka saurara su ma sun ji nasiha da dokta ya yi mana baki ɗaya. Allah ya sa mu dace. Bayan da ku ke fatan Allah ya sa mu dace tsaro, kuma Allah ya sarki ya ba mu ladan da ke bayarwa saboda taimaka marayu kuma mutane su albarka. Shi ma ko na tafiya na ladabin ilimi da gafarta mishi da sauran nasa gida, Allah ya gafarta musu. Allah sai na barka na tasbi ba da سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا